Darasi na biyu a cikin house vocabularies shine gashi kamar haka. Kalma ta farko ita ce carport. Carport ita ce rumfar da ake parking ɗin mota a cikin gida, ba ma a cikin gida ba, ko ma a ina dai, rumfar da ake parking ɗin mota a cikinta ita ce carport. Za ka ga an gina rumfa, amma rumfar na an gina ta ne saboda parking ɗin motoci, ba wai saboda mutane su zauna ba. To wannan rumfar ita ce carport. Kalma ta biyu ita ce ceiling. Wato ceiling yana nufin rufi. Rufi da yake tsakanin kwano da kuma a ɗaki. A jikin shi ake saka globe, ake saka fanka, ake saka duk wani abu wanda yake ɗamfare da saman ɗaki. Ita ce cellar. Cellar yana nufin ɗakin ƙasa. Wani ɗaki ɗan ƙarami kamar daga shi za ku gani a hoto shine cellar. Cellar. Kalma ta huɗu ita ce dining room. Dining room kuma yana nufin ɗakin cin abinci, ɗakin da za a zauna da yara da iyaye haka a zauna a ci abinci shine dining room. Akwai kujera a cikin shi ta zama, akwai kuma dining table da sauransu dai haka. Ɗakin da za a ci abinci shine dining room. Kalma ta biyar ita ce bedroom. Bedroom kuma yana nufin ɗakin kwana. Wato ɗakin da za ka shiga ka yi bacci shine bedroom naka, ɗakin da akwai gado a cikin shi ko kuma ko ma ba gado dai, misali ɗakin da kake shiga ka kwana ka yi bacci a ciki shine bedroom. Kalma ta shida ita ce bathroom. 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 Ɗakin wanka kenan, yana nufin bayan gidan da za a yi wanka. Da yake akwai bambanci tsakanin toilet da kuma bathroom. Toilet shi ɗaki ne wanda mutum zai biya buƙatun shi na ɗan adam a ciki, shi kuma bathroom kawai wanka ake a cikin shi bayan shi. Kalma ta bakwai ita ce electrical outlet. Electrical outlet wato yana nufin tashar lantarki kenan, inda ake jona wuta kamar socket da ake sawa a ɗaki, shi ma ana kiran shi da electrical outlet ko kuma mahaɗar wuta. Duk dai inda dai za a haɗa wuta, to wannan channel ɗin ko kuma wannan tashar ita ce tashar lantarki, wato electrical outlet. Kalma ta takwas ita ce entrance. Entrance yana nufin ƙofar shiga, ƙofar shiga gida kenan. Ita ce entrance na wannan gidan, ƙofar da zaka buɗe ko kuma za a buɗe ma ka shigo wannan gidan ita ce entrance. Kalma ta tara ita ce family room. Family room kuma yana nufin ɗakin iyali, ɗakin da zaka zauna da kai da 'ya'yanka da matanka ko da matarka da ko da 'yan uwanka haka, ku zauna ku tattauna ko kuma ku yi wani abun da ya kamata ku yi a wannan ɗakin. To wannan ɗakin shine family room. Kalma ta 10 ita ce faucet. Faucet. Faucet yana nufin famfo kenan, famfo da zaka buɗe ruwa ya zo, ko famfon tsakar gida ko famfon bayan gida ko famfo na wajen wanke-wanke ko na kicin, duka dai yana nufin faucet. Kar ka ce faucet, kar kuma ka ce faucet, yana faucet, faucet. A nan muka kawo ƙarshen darasinmu ne. Ku danna subscribe, ku danna share, ku danna comment, ku yi comment.